Wato layya kamar yadda ya tabbata a cikin sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, layya sunna ce kamar yadda malamai suka ce mai ƙarfi a wajen jamhur ɗin malamai. Sai dai wasu malamai suna cewa layya wajiba ce. To wannan maganganu na malamai guda biyu, duk wanda ka ɗauka Allah ya karɓa. A farko wanda ya fara layya shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda Allah ba mu labarin a lokacin da ya mawarki ya yanke ɗansa, ya zo ya gama ɗan, sai da ya ce ya ambata if almatumar baba ka aikata abin da aka umarce ka. Bayan ya tafi da yaron zai yanka yaron, sai Allah ya canza mai da wani rago. Allah ce wa fara na bi zabin azim, muka canza mai da wani abin yanka mai girma, sai Annabi Ibrahim ya yanke wannan ragon. To wannan sai ya zama kenan sunna ce wanda yake daga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ko manzon Allah ta tabbata manzon Allah ya yi layya kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya layya da wani rago, wato yankan batta mai ƙaho. Manzon Allah ya yanke sa da kansa, ya yi kabbara, ya ambaci sunan Allah ya kabbara, shi da kada ya yanke abinsa da kansa. Wannan hadisi ya tabbatar da zaman layya sunna tun da manzon Allah ya yi. A manzon Allah ya kai na layya wa duk al'umma ta ne wanda ba su yi layya ba. Kaga daga wannan ya zama sunna. Haka ya tabbata a cikin wani hadisi da yake hadisin a riwayat Imam Tirmidhi ne da Ibn Majah, da Aisha ta ce manzon Allah ya ce ɗan adam bai yi wani aiki ba a ranar layya wanda Allah ya so daga zub da jini. To duk abin da za ka yi ranar sallah babu abin da yi irin ka yi layya. Sai manzon Allah ya ce lalle wannan ragon na layya ko wannan raƙumin ko wannan shanu ko wannan akwai za ta zo ranar alkiyama da ƙahoninta da gashinta da kuwattanta. Manzon Allah ya ce lalle jini abin da za a yanka na layya yana fara tuɗa a wajen Allah kafin ya tuka ƙasa. Wato akwai wani wuri na musamman inda Allah ya tada ni inda jinin layya zai tuɗa. To sai ya fara a can inda Allah kafin ya tuɗa ga ƙasa. Don haka manzon Allah ce ku yi layya ku ji daɗi in za ku yi layya. Imam Nasiruddin Albani ya ce wannan hadisin sahihin hadisi ne, amma akwai wani hadisi da Hakim ya fitar cewa Annabi ya ce ma Fadima, Fadima ki tashi ki yanke layyaki, ki ɗaɗa ki yanke layyaki. Lalle Allah zai gafarta miki farkon digon jinin da ya tuba na layyan nan, Allah zai gafarta miki. In za ki yanka ki ce inna salati wa nusuki wa mahaya wa mamati har zuwa ƙarshen ayat. Wannan hadisin Albani ya ce bai inganta ba. Wancan hadisin da muka ce ya inganta, akwai wani hadisi kuma riwaya Imam Ahmad da Ibn Majah daga Zaid ibn Arqam ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sahabbai sun ce ya manzon Allah miye wannan layya? Kala sai manzon Allah ya ce sunnan ubanku ce Annabi Ibrahim. Sai suka ce to manzon Allah me ke gare mu in mutu ya sai rago yanke me ya lada tai? Sai manzon Allah ce duk gashi akwai lada. Dibo yawan gashi rago ko na raƙumi ko na akuya, to duk ƙwarin gashi Allah zai baka lada. Sai mu ce to ai manzon Allah akwai sufi, mun sa akwai tumaki wanda adda wani gashi wanda ake ɗebe ana yin amfani da shi. Sai manzon Allah ce ai shi ma sufin duk yawa ne za a ba ku lada yawa ne. Wannan hadisin Imam Ashek Nasiruddin Albani ya hassana hadisin. Kaga wannan hadisan za su nuna layya sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kamar yadda malamai suka ɗauka, sun ɗau sunna ce mai ƙarfi, sun ɗau sunna ce wajiba. Akwai abin da nake so in ja hankalinmu akan muhimmancin layya. Babban muhimmanci ne ya dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya kai wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Sannan layya ɗin nan sunna ce mai ƙarfi wanda musulmi ke yin ibada da ita zuwa ga Allah. Wato ka sai kuɗi suna da wahala, kowa shi da ana an halicce shi da rowa, to amma ka ɗiba kuɗi ka sai rago ka zo ka yanka, kila baka iya sayan naman 10,000, amma sai ga ka sai ragon 200,000 an yanke ka ci an raba masauran musulmi. Wannan ba ƙaramin alheri, ba ƙaramin muhimmanci gare shi ba. Sannan layya tana nuna wato ƙarfin imani na mutum. Ka ɗiba kuɗi ma kuɗi ka sai abu ka yanke don Allah, wannan yana nuna ƙarfin imani. Sannan har yanzu layyar nan tana wato zaburarwa da kwaɗaitarwa a yin sadaka. Ka sai rago na 100,000 ko 200 ko 300 ka yanka a raba nama a ba mutane sadaka. Wannan zai ƙara zaburar da kai akan wajen yin sadaka. Sannan kamar yadda muka sani muhimmancin layya, a ranar layya bayan Allah za su samu nama. Mun sani shi ɗan adam An jarrabe shi son nama. Ba abin da ɗan adam ke so cikin abinci abin da ya kai nama. To za a ga musamman irin yanzu wani ya shekara guda bai ci nama ya koshi ba. Amma a ranar layya sai ga Allah ya sa ya samu nama ya ci, kila ba ma rana guda ba. Wannan yana cikin muhimmancin layya. Ranar layya da ainihin za a gaba wanda a cikin ba ne. Ina jin wannan insha Allah su zama da akan layya. Abin da nake jawo hankalin mu cewa in za a yi layya a yi don Allah, al-ikhlas. Kada ka ce bari in sai don ɗaya na, a'a, ka yi don Allah, amma nama ɗayan ka ci. Ai naman bai samun Allah, ko haka jinin bai samun Allah, ba ruwan Allah da naman da jinin da komi na layyar. A'a, dai da niyyar don Allah, ka yanke don Allah, amma naman ɗayan ka su ci. Amma kada mu ɗauka cewa don in ka ce na yi layya don ka bari ai duk ko don ɗayan mutum mutum zai, wannan babu ihlasi. Duk abin da ko babu ihlasi an yi wahalar banza. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ashe akwai buƙatar mu tsaya mu yi ihlasi. In mun yi ihlasi za mu samu lada, sannan mu bi sunna manzon Allah ce ayi layya ɗin nan. Idan za a yi ta, duk aikin da za a yi lalle za ka biya ni mai yanka ka biya shi, amma abin da yake yanka da kanka me ya matsayinka? Ba kai matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah da kansa ya yanka layyarsa. Haka za a ga sarakunan musulunci kowa shi ka yanka layya kai. A nan Sakkwato duk sarkin musulmin da aka yi sai ya fara yanke rago ne. An taɓa wata layya wani sarkin musulmi, ba zan iya tuna sunan shi ba, aka waye gari bai da abin layya da ya tara na iya ce to kowa ya yanke rago ne yau sarkin musulmi bai da abin layya. To kaga ashe sunna ce ta manzon Allah bayan ka sai ragon ranar layya ka zo ka yanka abinka da kanka. To amma ba da in ka kasa wani ya wakilce ka, amma kada a bayan zuciya, sai dai a biya shi. Haka mai hida za a biya shi, haka mai gashi ba a bashi wuya za a biya shi. Amma in ka biya shi kai kan ga dama ya sha wuta ya wahala, ka ce ga wuya ko ga kafa aka mai gashi wannan hanyar ka. Amma dai kada ya zama jinkan aiki ne ta. Allah ya sa layin mu ta zama don Allah, Allah ya sa kuma a yi lafiya a kare lafiya. Musamman masu hannu da shi, cewa mu tuna musamman marayu, kila babansu ko shekara yana yanke rago biyu, rago uku, rago ɗaya, uban bana an waye gari bai nan, yara ne ƙanana. To ashe kai da amakocinsu ka sai rago ka ba su, wannan ragon da ka ba su ya yi ragon ka na layya. Da kai na kira ga sauran musulmi su yi to su ba da. Alhamdulillah akwai masu rabawa gaskiya, akwai su, musamman akwai tsohon gwamnan Zamfara, Allah ya saka mai da alkhairi. Muna jin alherin da yake na raba raguna da shanu don layya. Ina jan hankalin mutane, in mutum ya abu ya ce don Allah ya ba ruwanka, kada ka ce wai don siyasa. A'a, mu ba don siyasa ba, mu dai mun ga ya sai raguna da shanu ya raba don Allah, mun yarda don Allah ya. Don me? Don ba mu san abin da a cikin zuciyar shi ba. To masu kuɗi akwai buƙatar su hidda su ba su don Allah. Sannan akwai nan waɗanda ke ba da shanu ana yankawa. To a gaskiya akwai buƙatar a sa ido. ‘Yan hizba, ina kira ‘yan hizba su sa ido a wajen rabon naman nan, don wallahi akwai azzalumai ci. Ana bi ta hanyoyi daban-daban, har sai da nama ana yi don muna labari. To akwai buƙatar a ji tsoron Allah, a taimaka ma al'umma musamman masu dukiya su sai kana yanke rago biyar goma, amma makwabcinka talaka bai da abin da ya zai hana ka sai akuya ta 50,000, ta 100,000 ko 60,000 ka baya saboda Allah. Shi ma yadda aka yi gidanka a yi gida ne. Wannan haka ya kamata. An gane ko? Wato matukan muna ta wallahi fi auna al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi. Matukan kana taimaka wa dan uwanka, Allah zai taimaka ma. Allah ya sa mu dace.
Malam, akwai wasu fatu da muka ga ana ta maganganun su irin fatun layya da sauransu, waɗanda wasu ma za su ce aka islamiyya, aka islamiyya. A nan wani kira yake da shi ga al'umma ko kuma buƙatar ke da akwai ta ba da sadakar fatoci musamman ga su kansu malaman islamiyya?
Wato abin da zan ce kamar yadda yake, alhamdulillah mun ga unhwanin fatun layya. Wato in ka je Abuja ka ga abin da Izala ta gina akan fatun layya za ka yi mamaki. To ashe yanzu duk islamiyyar da adda almajiri 50, mu ɗau cikin almajirin na 50 an samu yara 30 uwansu sun yi layya. Aka kawo makarantar nan fata 30, fatan nan 30 makarantar nan in sassai shetu, to za a ga cewa ɗan kuɗin za su ɗan yi taro. Balle akwai islamiyyar da adda yaro he da 500. Tsakani da Allah miye ba da fatan layya? In ka ga a kai ka saba akwai wanda ka ba fatan layyanka, to sai ka biya islamiyyar nan kuɗin fatan layya. An gane ko? Da muna haka nan za a ga islamiyyar mu sun samu ci gaba. Amma kullum muna baya, kullum muna sai ga islamiyya ta shekara 20, 30, amma tana nan islamiyyar ta.
Babu HIS, babu secondary. Amma da muna ba su watocin layan nan, wallahi na to me za ka yi da watan layan? Don haka ina kira masu zarafi, don Allah duk wanda ya layya, alhamdulillah mu makarantar mu muna nema, kuma Allah ya sani mutane suna bakin ƙoƙarin su. To ina kira ga masu uwa wanda aka ɗaya, duk wanda ya layya to ya tuna makarantar ɗanan islamiyya. Islamiyyar nan wani nauyi na Allah ya dora ma, ni Allah bai dora min in karantar da ɗanka ba. Haka ne ko ba haka? Kai Allah ya dora ma. To sai ka samu wani ya ce a'a, abin nan da Allah ya dora ma shi ya ɗauke ba. Ashe kamata ya yi ka rinka taimaka mai. To ba dai wannan gashi lokaci ne na ga fatun nan ana ta hisuwa. Da haka ina kira ga wa'anda Allah ya sauka musu mai layya, don Allah su ɗau fatun nan su ba malaman islamiyya. Idan kana da wanda haka ba, misali kana ba ƙaunar uwarka ko uwarka ko ta yauka, sai ka ga nawa kuɗin fatan nan take, kila 500, sai ka ɗau ₦1000 kai mata ka ce inna ga kuɗin fatan ki na layya. Ita kuma fata sai ka ba ɗaya ka ko ɗanka aka islamiyya. Ina fatan Allah ya samu dace, Allah kuma ya tabbatar mana da haka. Wato sakona ga masu taimaka ma islamiyoyi, a sani cewa ba abin da al'umma za ta samu wanda za ta samu ci gaba irin ilimi. Babu abin da za ka ba al'umma irin ilimi. Duk abin da ya kawo mana matsalar da muke ci wallahi yanzu rashin ilimi ne, musamman ilimin addini. Za a ga cewa duk da yan bandits ɗin abin da ya kawo lalacewa su rashin ilimi. Da sun fara magana za ka gano cewa ba su ma san inda addini ya yi ba. An gane ko? Don haka in muna son mu samu zaman lafiya, to mu taimaka ma makarantun da muna addini don karantar da yaran. Ai malamai sun ce al'insan mutum kamar tsuntsu ne, yana da fifike. Wannan fifike ilimin addini dama, wannan fifike ilimin zamani. To idan ana son tsuntsu ana son ya tashi ya yi wani da fikafikai ne. Haka idan kana son yaron kai zauna lafiya, ya rayu cikin jin daɗi, ba shi ilimi. Ilimin addini da ilimin boko. Za ka yi mamaki yan bokon da sun haɗa musulunci da ilimin zamani, in ka sun je turanci sun yi turanci, sun yi iya gogewa wajen magana, sun yi gogewa wajen hulɗa. Ina ƙalubalantar duk wani wanda ke saurare na, a kawo min bahilla ce guda wanda addaji wanda a mahaddacin Qur'ani, wallahi babu. Wanda ya karatun Qur'ani guda a kawo min ɗan bandit, wallahi babu. An gane ko? Sannan duk yadda kaga an lalace suka je, in ka je inda lalatattu yan wiwi, inda aka taro ana lalace, inda area boys, ka kawo min yaro guda wanda ya haddace Qur'ani, babu. Ashe muna so mu yi maganin wannan lalace, mu taimaka mana mu sai mun yi, sai mun ba su ilimin addini. Wannan ilimin addini shi ka gyara mutum, ya ba duniya ce ta gyaru, lahira ce ta gyaru. Ina fatar Allah ya ƙara masu taimaka ma ilimin addini da alkhairi, Allah ya ƙara mana su. Abinda wato bukukuwa na sallah, kamar yadda aka sani, farko dai ita sallar layya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sallah karama ya nuna mana salloli ne na ana iya yin nishaɗi, amma nishaɗi ya dace da sunna. Wato za a haɗa ku a yi zikirin Allah, a yi nishaɗi, amma nishaɗi ya dace da sunna. Farko abin da nika son jawo hankalin mu, wato sahih sallah akwai kabbarorin da ake yi. Kabbarorin nan wato malamai sun yi maganganu a kansu, suna da ra'ayyuka a kansu. Don haka za a kabbarorin a sun zo da siga masu yawa. To amma akwai siga ta farko shine Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan siga ta farko kenan. Akwai Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Siga ta uku, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Wannan da an hito idi za a yi ta yi, za a yi ta yi bisa hanya, kana kana bisa hanya, kuma ka faɗa ƙwarai Allahu akbar, kowa ya ta yi haka ga idi. Ana ƙara sallar idi, ko ka zo ka zauna ka yi ta kabar bai. In an ƙara sallar idi kuma ka canza hanya ka yi ta wa'annan kabarorin. Wa'annan kabarorin za a yi su bayan kowace sallar farilla har kwana na huɗu, sallar asuba sai a yi. To ranar sallah idan aka ƙare mun san sallar da akwai ayyuka, in an ƙare harkokin nama ana buki. To duk bukin ka kada ya saba wa sunna. Irin yadda muke ka hau mashin kana yara matasa na gudu, haɗarin da a ciki zai yi gudun nan mashin ya amshi, ya kashe kai ne ya kashe wani. Don haka ina kira ga hukuma, musamman 'yan hisba, lalle a tun da bana suna nan za a yi sallar na, ya kamata 'yan hisban nan su fito su yi wani tsari na cewa za su rinka zagayawa daga wani safe ke rabon nama, su ga bukukuwan da ake. Za a ga wani ma mata da maza ke zuwa yara balagaggu Ana shegantaka iri iri, wannan ya saba ma addini. An gane? Amma ba laifi mata su taru su ɗai su yi wasannin su na 'yan mata, maza su taru su.